لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muke ci gaba da bayani akan muhimmancin yin sana'a ga masu wa'azi da masu koyar da al'umma, wannan al'amari yana da gayar muhimmanci, domin yawanci a da can zamanin baya an samu matsalar malamai ba sa tsayawa su yi sana'a ko su yi aiki, shi yasa faɗar gaskiya take gagarar wasu daga cikinsu. Saboda haka alhamdulillah muna godiya ga Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci asawa addiniya, wannan wayewa ta addini da Allah ya kawo mana da kuma ƙoƙarin karatu da ƙoƙarin aiki da shi, ya sa mafi yawan malaman sunna a yau za ka tarar da cewa suna wa'azi, suna koyarwa, kuma suna da sana'o'insu. Wasu manoma ne, suna kare mutuncinsu. Saboda haka faɗar gaskiya a wurinsu tana da sauƙi, tunda Allah ya sauƙaƙe musu abincin da za su ci, kuma Allah ya sauƙaƙe musu dogara gare shi, suna ƙoƙari. Allah taimake mu. To bayan wannan, babban muhimmin al'amari da yake taimakon al'umma a wannan al'umma ta tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen duniya shine maganar fidda zakka da waƙafi. Lallai musulmai yana daga cikin abin da zai taimaki tattalin arzikinsu cire zakka. Cire zakkan nan, idan an cire ta, a ba da ita yadda Allah ya ce a bayar. Zakkan nan ta kuɗi ce ko ta kayan gona ko ta dabbobi, su ne mafi yawan abin da ake samu na zakka. To a yi ƙoƙari a cire zakkan nan kuma a yi amfani da ita kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Inda suke da kwamitoci da suke karɓar zakka, a yi ƙoƙari a kai zakkar ga waɗannan kwamitoci. Ita zakka ba abin ganin dama ba ne. Wanda Allah ya hore masa dukiya, idan ya cire zakka ya tsarkake dukiyarsa, sa'an nan ya taimaka wurin rage damuwar fukara'u da masu damuwa daga cikin al'umma. Sa'an nan idan ya cire zakkan nan ya fidda kokwanto a zukatan mutane. Saboda haka ita zakka tana yin sanadin zaman lafiya, domin mutumin da yake fidda zakka kowace shekara yana fidda zakka, ko kuma duk lokacin da ya gama noma yana fidda zakka, to fa zai zama abin so ga al'ummansa. Mutanen anguwarsu za su so shi, mutanen garinsu za su so shi, mutanen jihar za su so shi, mutanen ƙasa, mutanen duniya gaba ɗaya musulmai za su so shi. Saboda me? Saboda yana taimakon su kuma yana fidda haƙƙin Allah. Kuma za a rage zaman kashe wando ta ɓangaren yara marasa aikin yi, waɗanda saboda talauci ko kuma saboda sakaci na iyaye ba su samu sun yi karatu ba. Za a ba su, za a iya taimaka musu a koya mun sana'o'i ko a tura wasu makaranta da dukiyar da ake bayarwa ta zakka. Muna godiya ga Allah da ya sanya wasu daga cikin ƙungiyoyi a wannan duniya tamu ta yau suna karɓar zakka a wurin bayin Allah, kuma suna sarrafa su, suna sarrafa zakkar ta hanyoyi da Allah subhanahu wata'ala ya ce a sarrafa su. Saboda haka a taimaka, zakka tana kawo zaman lafiya, zakka tana kawo security ga al'umma. Mutumin duk da yake fi da zakka ya biya wajibin da Allah ya ɗora masa, kuma zai samu kariya daga wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hassinu amwalakum bizaka, ku kiyaye, ku katangance dukiyoyinku da yin zakka. Ma'ana wanda duk yake fidda zakkar dukiyarsa, ma'ana kamar ya kasa, ya gina katanga ne, ya kare dukiyar. In Allah yadda, Allah zai mata kariya. Saboda haka a ci gaba da cire zakka kuma a ba da ita yadda Allah ya ce a bayar. Rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Wanda ya karyata zakka ya kafirta. Saboda haka wanda ya ki bayarwa kuma a shari'ar musulunci, idan musulunci yana da daula, yana da ƙarfi, wanda ya ki bayar zakka za a je a karɓi zakkar koda da ƙarfi. Malamai suka ce koda zai rasa ransa a wurin karɓar zakkar, to za a karɓa dai duk da haka. Saboda me? Saboda haƙƙi ne na Allah wanda kuma akwai haƙƙin talakawa a ciki. Maganar waƙafi da muka yi, yana da kyau musulmai su farfaɗo da wannan sunna, a riƙa ba da gidaje.
A matsayin waƙafi. Abin da ake ce waƙafi shine a ba da wata mallaka wacce za a ci gaba da amfani da ita, wanda mutumin da ya bayar ba zai dawo ya mallaki abin ba, magadansa ba za su gada ba, kuma ba mai gadan wannan abin, ba za a sayar ba, sai dai idan wani abu ne wanda ya lalace dole a sayar a sayi wani abu mai kama da shi, wannan ya halatta. Amma in ba haka ba, ba a sayarwa. Kamar gida, mutum ya gina gida ya ce ga wannan gida fi sabilillahi, a sa ɗalibai su ci gaba da yin karatu suna rayuwa a gidan. Ko mutum ya gina kasuwa ko ya gina kantuna ya ce na bayar fi sabilillahi, a riƙa karɓar kuɗin haya ana biya wa ɗalibai marasa ƙarfi kuɗin karatu, ko kuma a riƙa ciyar da marayu, ko kuma a riƙa yin aiki kaza na ɗaga addinin Allah. Wannan ana ce masa waƙafi. Yana da kyau musulmai su ci gaba da irin waɗannan abubuwa don suna sa wato musulmai su samu wato madogara wurin karatu da kuma tarbiyyar 'ya'yansu. Sa'annan abin da ya shafi wato su musulmai, idan gidajen da suka bayar waƙafi, to za a iya amfani da su ta wasu hanyoyi na me na biya wa 'ya'ya kuɗin makaranta waɗanda ba su da yadda za su biya kuɗin makarantar. Kaga a nan waƙafi ya yi amfani. Kuma za a iya a gina maɗaba'a ko a gina gidan rediyo ta watsa labarai ta hanyar labaran musulunci da sauran abubuwa waɗanda suke kama da wannan. Wannan ma yana da kyau musulmai su dage su ga sun kiyaye shi, kuma su dage su ga sun taimaki addinin musulunci, sun taimaki kansu. Domin idan musulmai ba su yi wannan ba, to fa waɗanda ba su ba su ne za su yi. Idan kuma su suka yi waɗanda ba musulmai ba, to babu shakka fa musulmai kenan ba su yi abin da Allah ya ce su yi ba. Domin rashin ƙarfin musulunci shine ƙarfin abin da ba musulunci ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wa anfiqu fi sabilillahi, kuma ku ciyar da dukiyoyinku don ɗaukaka kalmar Allah. Ciyar da dukiya don ɗaukaka kalmar Allah to shine zai taimake ka kai musulmi, zai taimaki al'ummar musulmai kar su jefa kawunan cikin halaka. Ma'ana idan an ciyar da dukiya ta hanyar da Allah ya ce a ciyar, to za a yi amfani da ita ta hanyar ƙarfin musulunci ya ƙaru, abin da ba musulunci ba ya yi rauni ko kuma ma a samu maganinsa gaba ɗaya. Amma rashin yin haka shine Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawunan ku cikin halaka. A ina? A lokacin da kuka ƙi ku yi amfani da dukiyoyinku kamar da Allah ya ce. Allah ya ce wa asinu, kuma ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa, waɗanda suke yin abin da Allah ya ce a yi, waɗanda suke bauta wa Allah kamar suna ganinsa, duk da cewa ba sa ganinsa, shi yana ganinsu. Saboda haka al'ummar musulmai a wannan duniya tamu ta yau muna da bukatu masu yawan gaske. Daga cikin bukatun musulmai a wannan duniya ta yau akwai haɗin kai wanda ya shafi ƙarfi na musulunci, wanda ya shafi buƙatar da muke da ita ta yafiya tsakani, ta kuma shafi wato dagewa da jajircewa ta hanyar taimakon juna. Ba daidai ba ne musulmi wanda Allah ya hore masa wadata, yana da abin da Allah ya bashi, shi ma bai san kan abin ba, bai san yawansa ba, amma ga wasu 'yan uwansa musulmai, ko kuma 'yan uwansa na jini, ko 'yan uwansa na gari, ko 'yan uwansa na ƙasa ɗaya ko na kaza, ga su suna cikin faman wahala da fatara da talauci, amma ya ƙi taimakonsu. Wannan ba daidai ba ne. Bayan zakka Bayan waƙafi akwai kuma wani taimako da ake so musulmai su riƙa yi wa junansu. Wannan zai rage gaba, zai rage ƙiƙi juna, zai rage hasada. Dama abin da yake jawo hasada mafiya yawa, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa innal hasada ya'kulu hasanati kama ta'kulu an-narul hatab. Lalle hasada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin wato itace. To amma daga cikin abubuwan da suke jawo hasada akwai marar wadata wanda ya rasa inda zai sa kansa saboda talauci, sai ya ga wani wanda Allah ya bashi dukiya bai san iyakacinta ba, sai ya gan shi bai damu da shi ba, ma'ana bai damu da wancan talaka ɗin ba, bai damu da 'ya'yansa ba, bai damu da abincinsa ba, bai damu da gun kwanansa ba, bai damu da tufafinsa ba, bai damu da makarantar 'ya'yansa ba. Saboda haka wannan yana ƙara sanya wutar hasada ta ƙara kunnuwa tsakanin talakawa da kuma waɗanda suke masu wadata. Saboda haka muna kira ga masu wadata a yi ƙoƙari a rage wannan wato damuwa ta talaka waɗanda Allah subhanahu wata'ala bai hore musu wadata ba. To bayan wannan, yana da kyau musulmai musamman jagororinsu su tashi tsaye. Waɗannan abubuwa da ake faɗa da malamai suke wa'azuka a kai, duk inda muka samu kanmu to mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri, mu haɗa kai, mu yi aiki, kuma mu yi don Allah, kuma aikin ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don mu samu ɗaukaka duniya da lahira, mu samu ci gaba duniya ga lahira. Domin su musulmai su ne masu tabbas matuƙar sun bi abin da Allah ya ce. Musulmai su ne waɗanda suke Allah subhanahu wata'ala ya ba su dahir matuƙar sun bi abin da ya ce. Saboda haka muna fata mu yi ƙoƙari mu buɗe makaranti na yara, mu buɗe makaranti na manya, mata a karantar da su addini, da manya da dattawa, kowa ya karanci addinin musulunci, kuma a yi ƙoƙari a riƙa aiki da abin da aka karanta, kuma a yi aikin don Allah, kuma aikin ya dace da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan, su matasa a cikin al'umma suna da muhimmiyar rawa da suke takawa, domin su matasa su ne ake sa zuciya, su ne manyan gaba. Da duk wanda ka gani ya zama dattijo, to da yaro ne, da matashi ne. To waɗanda suke matasan nan su ne za su zo nan gaba kuma. To lallai waɗannan matasa mu rene su reno mai kyau, kar mu gurɓata musu tunani, kar mu jahiltar da su, mu sa su a layi na ilimi, mu sa su a layi na addini, mu sa su a layi na karatu, wanda karatun nan shi yake ɗaga daraja. Idan mutum ya ƙi karatu, to kowane ne shi darajarsa za ta faɗi. Amma idan mutum ya yi karatu, komai ƙasƙancinsa sai ka ga Allah ya ɗaga darajarsa. Ilimi yana ɗaga darajar bawa ya zama kaman ɗa. Rashin ilimi yana sarayar da darajar mutum ɗa ya zama kamar bawa. Muna fata Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.